Darasin farko, darasin farko. Darasin, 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 darasin. Darasin farko, darasin farko.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ku jira ina zuwa. Ah.
Rukayya, ba na so sai kin bayyana min daɗin aure. Dan na ga zahiri a jikinki.
Ban san iskanci, Jija. Me kika gani a jikin nawa to?
A'a, daɗin aure mana. Gashi nan ƙarara.
To yanzu dai ku zauna, bari in kawo muku abin sha.
To, ai lazim.
Bismillah. Bismillah. Yau baƙi ne a gidan na.
Wallahi.
Bismillah.
Amarya kenan. Ba kya laifi. Amma kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa, ƙawata?
To ba dole ba. Kin ga yadda nake zaman lafiya da mijina? Duk abin da nake so a gidan nan shi yake so, duk abin da bana so kuma baya son sa.
Allah, ƙawata?
Allah kuwa, darasin farko kenan da na fara gaya miki.
Allah ya sa mu a danshinku.
Duk duniyan nan abu ɗaya ne yake tayarwa mijina hankali.
To, menene kuma abu ɗaya?
Shine in kasa cin abinci. In nuna mai ciwon ba zan ci abinci ba. To shi kuwa duk yadda zai ya ga na ci abinci sai ya yi shi ke ko so nake ya bani a baki sai ya bani na ci gaba da ci har na ƙoshi. Tukunna kiga hankalin shi ya kwanta.
Sai ka ce wata ƙaramar yarinya?
A ƙaramar yarinya ce mana a wajen shi.
Lalle yana ji da ke. Ki ce ƙawata shi yasa ke tsula tsiyarki.
Ai wallahi a cikin gidan nan sai abin da nake so za a yi, duk kuma abin da bana so baya yin sa.
To, bayan Allah, daman ni dai ban so in saka muku baki a cikin maganar ku ba. Amma dai na ga ya kamata in sa.
To me zaki ce?
Gani ne kina tafiya a cikin duhu ne, shine nake so in fito da ke haske.
A cikin duhu? Ban fahimci maganar ki ba, fahimtar da ni.
Wai ke kina so ki faɗa mana cewa baki san mijinki zai ƙara aure nan da wata 3 ba?
Laila, wai wani irin magana kike haka? Me haka?
Gani ne tana ta kukkuranta shi, tana ta wani faɗa mana abubuwan da yake mata.
Bari ki ji, duk wayannan magungunan da kike faɗa mana ba zai hana shi aiwatar da abin da ya niyan aiwatarwa ba.
Ki daina haka Laila, ki daina haka, babu ruwanki.
Saboda me zaki ce min babu ruwana? Bari ki ji in gaya miki, duk wayannan maganan da take gaya mana da alkhairin da yake mata, yana yi mata a matsayin bashi ne, domin kuwa lokacin biyan shi yayi.
To ya za ki zo da wannan magana? Suna cikin zaman lafiya, ai sai ki haɗa su faɗa.
To ai ni abin da na sani na faɗa.
Ki daina haka. Ruƙayya, don Allah kar ki ɗauki maganar Laila da gaske, ba da gaske take ba, da wasa take miki.
A'a. Haba Dija, kwata-kwata auren namu yaushe muka yi shi? Watan mu fa 2. To, kin gani bana tunanin wani abu.
Laila, ki daina irin wannan wasan. Yana ɗaya daga cikin mugun wasa.
Haba, dan Allah wannan maganan babu komai, ta riga ta wuce, ku dai sha ruwa.
To, shikenan.
Bari zuba muku.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta. Allah, ka fi ni sanin abin da yake damun zuciyata.
Fiya-fiya ne a hannuna. Yanzu ina wata gaɓa ce da zan mutu ko kuma zan iya rayuwa. Idan ka ga ka mallaki wata ƴa mace a matsayin matarka, to tabbas ba na raye. Amma matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari wata ta zama mallakinka ba, saboda ina kishinka.
Ke? Wai ina yarinyar nan take? Ban ji motsinta ba ne a gidan nan.
Na'am.
Na ce yarinyar nan tana ina? Ban ji motsinta ba a gidan nan.
Unguwa suka tafi da ita da ƙawarta.
Unguwa fa kika ce?
Eh, ba wani guri suka je ba, gidan ƙawarsu ne, kuma daga can gida za su da malam.
To su shikenan sun kare abin gidajen ƙawayensu? An? Su ba za su yi zuciya ma su fito da mazaje su yi aure ba?
Malam, gidan ƙawarsu suka je, ita ma auren ta yi sabo, suka je su gaishe ta. Kuma aure malam lokaci ne, in Allah ya kawo lokacin shi za a yi.
Nan fa na ce su fito da mazajen su yi aure. Da ke da ita kuka haɗa kai. Ba yadda ban yi ba, ku a tafau kuka ce sai dai ta yi karatu. To gashi yanzu ta yi karatun ta gama. Menene kuma yi biyo baya?
Malam, karatun da rashin yin shi ai yin shi ya fi ko?
To shikenan, tunda ta gama karatun ta fito da miji mana ai mata aure.
Malam, za ta fito da shi insha Allah, mu taya ta da addu'a.
To ni dai wannan yawace can na gaya miki ba na so.
Za a sake ba insha Allah.
Haba.
Laila, ba ki san Ruƙayya ba, ba ki taɓa ganin ta ba da muka je gidanta. Idan ke ce aka je gidanki aka gaya miki haka, ai ba za ki ji daɗi ba ko?
To a gani dai kuna ta hira kuna ta wani, ni fa ba ƙarya nake yi ba, da gaske nake gaya. Da gaske nake yi wallahi.
A'a, wannan ba wasa ba ne ai. Yanzu ai sai ta ɗauka ko haɗa baki muka yi ni da ke. Ko ba gaskiya ba.
Ki da manyan ƙasa ke.
A'a, Mahmud Ango.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To ya ake ciki?
Alhamdulillah. Sannu. Daga unguwa kake ne?
Wallahi daga unguwa nake, ina ga miki ina ta sauri in je in sami mutum da. Kin san fa ba na so in rinka nisa da ita.
To. Gaskiya.
Mun manne tare ni da ita kamar tub da taya haka.
Wallahi ban ga laifinka ba, don mu ma daga gidan muke yanzu.
Ko?
Wallahi.
To alhamdulillah. To bari in karasa.
To shikenan, sai an jima.
To sai an jima.
To na gode.
Mu ma dai Allah ya nuna mana namu ranar auren.
Amin. Ai aure ga wata alkhairi ne, ga wata kuma ai sharri ne.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Na yi laifi ko?
A'a, baka yi laifi ba. Sai dai kawai na shiga damuwa.
Damuwa ke ko me zai saki shiga damuwa?
Damuwar rashin baka dawo da wuri ba. Tun bayan awa ɗaya baya nake tunanin zaka dawo, kuma baka dawo ba har yanzu.
Wallahi na so in dawo da wuri, kawai na dan samu dan wata 'yar matsala ne shi yasa ban dawo da wuri ba.
Ai nan zaman da kaga nake tunani nake in kira ka a waya ko kuma na bi ka inda ka je.
Ki bi ni ina?
Duk inda ka je zan gano ka, kuma da ka sha mamaki da baka dawo gidan nan.
To banda abin ki, kin san inda na je ne?
Ah, kai dai da ka dawo da baka dawo ba ko sai ka ganni a duk inda kake, mamaki kawai zaka sha.
Ko?
Iyi.
Gaskiya ne.
Da baka nan, duniya ta yi duhu, bana ganin komai.
I'm sorry. Haka ba ta sake faruwa ba, kin gane? Mu je ɗakin baki labari.
To, ka dai mun alƙawari.
Baki da matsala.
To.
Darasin farko soyayya, darasin farko soyayya,
Wai ni kam Dija in tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Wai mu mata me yasa mun tsana kishiya ne komai alkhairinta?
Eh, haka ne.
Da a duk lokacin da mijinmu ya ce zai ƙara aure, duk sai mu bi mu ɗaga hankalinmu. Wai ke mace ce, ba sai na gaya miki wani abu ba.
Dija, kin ga kina da matsala wallahi.
Darasin farko, darasin farko.
Rukayya.
Na'am.
Ina ganin ya kamata ki shirya nan da kwana 2 fita wata ƙasa yadda za mu je mu ɗan huta, ki ga garin da baki saba zuwa ba, ko?
Gaskiya da zan so haka.
Na san kina buƙatar hakan, shi yasa da muke magana. Amma wace ƙasa kike so mu je wadda ta kwanta miki a rai?
Me zai hana mu je Nijar?
Nijar? Na ɗauka za ki ɗan zaɓi ƙasashen Turawa haka ko Larabawa.
A'a, ni na fi son ƙasashen baƙar fata 'yan uwana.
Oh, abin da ake son kai ne.
Ba haka ba ne, kawai dai ni dai ina son Nijar saboda yadda suke yi da al'adunsu da yadda suke, gaskiya yana burge ni.
Gaskiya ne. Nijar ɗin ma yayi. Kin san da Nijar da Najeriya da abu guda ɗaya ne.
Sosai ma.
Kuma su ma yadda suke son mu, dole mu ma mu so su, kin gane?
Gaskiya ne.
Ba matsala. Yanzu duk lokacin da kika shirya kika gaya miki daidai, sai ki shirya sai mu je.
Gaskiya ne.
Darasin farko, darasin farko. Darasin farko.
Amma dai gaskiya ko wallahi kayi matuƙar yin kyau.
Allah ko?
Wallahi. Ai na so a ce yau ba fita za ka yi ba, kawai ka zauna in ta kallon ka.
A'a, to banda abinki. Eh, idan na je ma ai dawowa zan yi. Kuma idan na dawo kina damu da ki tsaki ta kallo na har iyayen da ya miki.
To ƙarfe nawa za ka dawo?
Ƙarfe nawa yake so mu dawo?
Ƙarfe 5.
An gama, ranke daɗe. Ƙarfe 5 in Allah da tana bugawa ina gidan nan. Eh, insha Allah.
To amma fa idan ka je ka tabbatar daga gidan nan sai ofis.
Ah, ranke daɗe, to dama ina zan je? Ai kin yanzu ranke daɗe ai ba da sai abin da kika ce fa yanzu. Babu inda zan je, dama ina fita daga nan sai office.
So nake idan har ka fita har ka je ka dawo kada wata mace ta kalle ka sai ni kaɗai.
Ah, to banda abin ki wa zan kalla? Ai babu wacce zan kalla in ba ke ba. Kin gane? To na gode.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Ah, bari in ɗan yi wata hikima mana.
Hikimar me kuma?
So nake in ɗauke ka a hoto in dinga kallon ka har ka dawo.
To shikenan, ɗauki.
To, gyara.
Darasin farko soyayya, darasin farko soyayya.
Yaya? Yayi kyau?
Sosai ma.
To shikenan. Ke ce komai na, kuma duk abin da zan yi dan ke zan yi shi, kuma dan ke nake yi. Kin gane?
To na gode sosai.
Sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Bye bye.
Bye.
Laila, Ina Rukayya ƙawata da muka je gidanta kika yi abun baki?
Na'am. Eh.
Kin ga ofis ɗin mijinta da Wallahi.
Ki ce wallahi. To mu je mana mu gaisa.
Ah, wani irin mu je? To yaushe muka haɗu da shi ma muka gaisa da har zaki ce mu
Haba dan Allah dan Annabi Dija, yanzu kawai ladan da za mu samu ne kike bakin ciki. Ki yi haƙuri mu tsallaka mu je mu gaisa mana.
Wani zancen bakin ciki, amma tun da kin ce mu je to shikenan mu je.
Wara.
Tsallaka. Tsallaka.
Wato Nazir, gaskiya aure akwai daɗi. Wallahi da na san haka aure yake daɗi dan tuntuni na yi.
Kana nufin in na fahimce ka dai kana son ka ce min dai kawai kana zagi na ne a bugaji.
Haba, banda abun ka ya za in zage ka? Ai ba san wani abu ba, shi aure lokaci ne.
To ai na gane baka tashi yin abun ba sai da kaga na zo na zauna kuma yanzu kake yin magana. Kaga kenan zan zargi cewa da ni kake.
A wallahi ko kaɗan.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Sannu ku da zuwa.
Yawa.
Yawa sani.
Manyan manyan baki.
Ina wani?
Lafiya ƙalau.
To ni bari ba ku yi magana, in na dafa amma akwai magana.
Ba matsala, sai ka dawo. Ah, sun tafi zan. Da kai naka.
Mu ma ba takanas muka zo ba. Dama mun zo supermarket ɗin da ke kusa da ofis ɗinka ne, sai muke nuna ma Laila cewa ga ofis ɗinka, sai take ce da ni mu biyo mu gaisa.
Kenan da ba dan ita ba kenan da ba ku yi ba kenan ko? Kin ga ta fi kirki ai.
Kenan ni ban kyauta ba kenan.
A'a, ni ban ce bai kyauta ba. Kawai dai na san dai inda ba dan ita ba za da ba ki shigo ke ma nan ko?
Hakan ne yasa ka ce ban kyauta ba?
Ko ban faɗa miki haka ba. Amma wai me yasa ki ta yi kishi da ita ne saboda na yi magana ta?
Saboda na fita zumunci.
To kin ji ko? Saboda ta fi ki zumunci shi sa kike ta kishi da ita.
Ko me za ka faɗa dai ka faɗa dai don ka ji daɗin bakinka.
Kaga Mahmud, ni dai ka kira ni da mara kirki saboda Dija ta ji daɗi.
A'a Allah. Ai ba zan iya kiran ki da mara kirki ba gaskiya.
To wallahi bari ka ji in gaya maka, idan har ka ki kushe ni a gaban Dija, ta dinga ƙorafi kenan har mu je gida ba za ta daina ba.
Ai duk yadda ta kai ga adawa, ai dole ta kurki.
Halinka dai ba zai canza ba kenan.
Wani hali nawa?
Na ƙoƙarin kushe ni da kake yi mana.
A zai canza mana.
Yaushe?
Sai kin aure.
To. Laila, kin ga dai idan muka biye ma Mahmud sai mu wuni a nan gurin. Tashi mu tafi.
Da wuri haka za ku tafi kuma?
Tun ɗazu da muke zaune baka ba mu ruwa mun sha ba sai da kaga za mu tafi.
Dan Allah ku yi. Yanzu za a kawo.
A'a, mu dai kawai za mu mana ruwa.
Idan ma kun tafi zan biyo ku har gida in Allah ya yarda.
To sai an jima.
Laila, zo mu je.
Yawwa, sai an jima.
Amma dai kin san kin mana mugunta ko?
Muguntan me?
Muguntan za a ba mu ruwa da lemo mana kin hana.
To shine me?
Amma dai kin san ba a hana mutum alkhairi ko yayi niyyar ya mana alkhairi kin hana shi.
In dan wannan kika ɗauka wani abu to na yi.
Ki dai ji da shi.
Naji.
Amma dai kin san kishi nake ji ko?
Ki haɗiye su, idan mun je gida sai ki sha.
Darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin farko soyayya, darasin farko soyayya.
Ha, sannunku da zuwa.
Sannu mama.
Ikon Allah. Ku saƙaƙo cikin gida ko sallama babu. Gajiya ce?
Ya haƙuri mama, sannu da aiki.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Oh Allah Ubangiji ya nuna min ranar da za ku yi aure 'ya'yan nan ku rage wa kanku wannan yawace yawacen unguwa.
Amin amin mama, insha Allah nan ba da daɗewa ba, insha Allah dukan mu za mu yi aure.
Haka dai kuke cewa Lela, duk lokacin da aka yi magana abin da kuke faɗa kenan, kuma ni ban ga kuna hoɓɓasan za ku yi auren ba.
Umma, kwantar da hankali. Me yake ci na baka na zuba? Ai nan da ba da jimawa ba insha Allah za mu yi aure.
Allah isa. A to ni ban gani a aikace ba ai.
To Umma, dai taya mu da addu'a.
To a sa a zuci addu'a kuma kullum ko ba sallah kake ba ai kana yi wa 'ya'yanka addu'a.
Haka ne umma, haka kuma muke so.
To shikenan, sannunku. Ku shiga ni ma ga nan.
Assalamu alaikum. Bari in je in kawo miki ruwa ko?
Ba na so.
Saboda me?
Haka kawai, haka na ga dama.
Kin yi wa kanki.
Na ji dai.
Laila, Mahmud ya haɗu. Ba ƙarya ya kai ƙololuwar haɗuwa.
Ya haɗu kamar ya, ban fahimce ki ba.
Duwe yanda yake magana, gashi ya iya wasa da dariya ga sauran fahimta, sa'an nan kuma simple man ne.
Ni ma na fahimci hakan. Na ga mutum ne shi da zai yi saurin shiga rai.
Ba shi da damuwa, ba shi da matsala.
Sa'annan kuma yana da saurin shiga rai.
Allah ya sa da yanda yake a waje a haka yake a cikin gidan nashi.
Haka yake, ba shi da matsala, shi yasa Rukayya ta mutu a kan shi.
Kin san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Ni gaskiya bani da ra'ayin namiji mai irin halin shi.
Saboda me?
Saboda gaskiya zaki same su mafi yawancinsu suna da yawan customers.
Wannan ra'ayinki ne. Ni kuwa ina son namiji irin Mahmud.
Saboda me?
Saboda zan samu cikakkiyar kulawa a gare shi, sa'an nan kuma ba zan samu matsala da shi ba.
Duk juyin da zaki yi kar ki manta da mijin ƙawar ki Rukayya ne, saboda bana so ki dawo ki kuka da kanki.
To ai da mijin wata ne zan iya aurensa inda ba mijin Rukayya ba ne.
Da ya kasance mijin Rukayya ne fa?
Ko shi kaɗai ne namiji ya rage a duniya, ba zan taɓa iya aurensa ba saboda alaƙata da Rukayya ta wuce haka.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta. Allah ka fi ni sanin abin da yake damun zuciyata.
Fiya-fiya ne a hannuna. Yanzu ina wata gaɓa ce da zan mutu ko kuma zan iya rayuwa. Idan ka ga ka mallaki wata ƴa mace a matsayin matarka, to tabbas ba na raye. Amma matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari wata ta zama mallakinka ba, saboda ina kishinka.